Huɗu, magariba ta koma uku, isha ta koma huɗu, asuba ta zauna a biyu. A haka aka tabbatar da su, inji na Aisha. Wa haddathani an Yahya ibn Sa'id. To abin da za mu karanta a wannan hadisi da muka karanta, cewa idan ka tashi ka fita daga garinku, kai doguwar tafiya wacce akalla zaka wuni kana yin ta, wacce za a ce tafiya sunanta, ba zuwa unguwa ba, to wannan duk da cewa akwai saɓani kala-kala akan wai yaya miƙidarin nisan da ake so, sai wannan nisan ya kai sannan za ka fara yin sallah ƙasaru. To an yi maganganu da yawa wanda insha Allah za mu tadda su wataƙila a gaba. To sallar tafiya sai ka dinga ƙasaru ƙasaru. Ba a so ka bar wannan rukusar, ka dinga yin ta. Idan za ka yi tafiya da ka bar wajen gari, in dai doguwar tafiyan nan ce da ta kai mil 48, to shikenan kana fita wajen gari. Yanzu kamar misali za ka je daga nan, za ka je ya sunan garin nan Zamfara, za ka je Zamfara. To malam kana zuwa wajen Janguza azahar tana yi, to raka biyu za ka. Ba wai sai ka jigata ka shiga dokar daji ba. Za ka yi tafiya umra, za a tafi Maka, to ka je airport lokacin azahar yayi, za ku shiga jirgi ku tafi Maka, to raka biyu za ka. To aka kama tafiya ne ai. Ka shiga wajen gari. Saboda haka daga nan sai ka fara ƙasaru. Wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id annahu qala li Salim ibn Abdullah: ma ashadda ma ra'aytu abaka akhara al-maghrib fi safar. فقال سالم: غربت الشمس ونحن بذات الجيش، فصلى المغرب بالعقيق. Shi kuma wannan hadisi Yahaya ɗan Sa'id ne ya tambayi, ya ce da Salimu ɗan Abdullahi, Salimu ɗan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, shi Salimu jikan Sayyidina Umar ne, mun faɗi kissarsa nan. To shi Yahaya ibn Sa'id sai i tambayi Salimu ya ce, ma ashadda ma ra'aitu abaka akhara al-maghriba fi safar. Yace na sha ganin mahaifinka ya jinkirta sallan magariba a cikin halin tafiya. Shi ko sayyidina Abdullahi bin Umar sahabin manzo Allah ne, ina daga cikin manyan sahabban annabi. An je da shi yaƙoƙi, duk yaƙoƙin da shugaba ya je da sayyidina Abdullahi bin Umar aka je. To shine aka yi tambaya ga ɗansa, an ce wata rana kuma shi sayyidina Abdullahi bin Umar an san matsayinsa wajen ɗabbaka sunnar annabi. Ya ga manzo Allah ya yi wani abu, malam sai yi wannan abun. Yanzu a aikin hajji akwai wani guri da ake kiransa Ziƙuwan. Wannan Ziƙuwan ana tafi ana sauri ana sauri an aikin hajji, sai aka ga sayyidina Abdullahi bin Umar da izo gurin, sai aka ga yaya da zango. Yanzu fa aka fara tafiya, kuma sannan ga doguwar tafiya a gabanmu, kuma wannan tafiya da muka zo yanzu ba gajiya muka yi ba, ya kai da zango a nan? Ya ce ai dole in sauka a nan.
Da muka zo aikin hajji da shugaba, ya kwana a nan gurin. Ya kwana a Zitsuwan. Don haka kwana a Zitsuwan baya cikin aikin hajji, amma wallahi sai na kwana. Mai sauri ya tafiyarsa. An zo aikin hajji kuma ban kwana a Zitsuwan ba, wannan ba za ta yiwu ba. Me yasa? Ice shugaba ne na ga ya kwana. Wannan kuma sauran bayani ba ruwana. Manya. Kaji bayin Allah. To sayyidina Abdullahi bin Umar kenan. To sai aka tambayi ɗansa Salimu, ana tafiya wata rana an ga lokacin magariba yayi. Ita kuma magariba ai kaga da lokacinta ya shiga da lokacin za a yi ta. Lokacinta ɗaya ne. Tunda lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo za su yi sallan nan da shugaba. Rana ta farko da ya zo, inda aka yi sallan magariba a lokacin, kashe gari ma a daidai wannan lokacin aka yi sallan magariba. To shine sai shi Yahya ibn Sa'id yake cewa ya ga Sayyidina Abdullahi bin Umar wata rana ana tafi lokacin magariba yayi, amma ya jinkirta ta bai yi ta kan wannan lokacin nata ba. Aka ce to ana neman ya aka yi Sayyidina Abdullahi dan Umar yayi haka. Sai Salimu ya ce garabatu shamsu, ya ce rana ta yi gurubi, rana ta faɗi, wa nahnu bi zatil jaysh, muna wata unguwa da ake ce mata zatul jaysh, wani guri. Fasallal magariba bil aqiqi, amma tun a lokacin ba mai magariba bai da muka zo aqiq, wadil aqiqi. Tsakanin zatul jayshi da wadil aqiqi kilomita 12 ne, mul 12 ne. To yanzu ka auna tafiyan mul 12, ko a mota ne aka ja lokaci ko? To balle a ƙafa ko a kan jaki. To kaga ai ya ja. To aka ce wai wannan abin da sai na Abdullahi dan Umar yayi meye makamarsa? To shine sai aka cewa ana ganin abin da yasa sai na Abdullahi dan Umar yayi ya jinkirta lokacin magariba, ruwa yake nema bai samu ba, kuma ina sa ran a gaba in an je za a samu ruwan. Wanda kuma dama mazhaba Imamu wannan ita ce wannan fatawar tamu ta mazhaba Imamu Malik. Idan kana sa ran zaka samu ruwa, ba za ka yi taimama ba, sai dai ka yi ƙoƙari ka je inda za ka samu ruwan. Yawa, sai idan ka tabbatar ba za ka samu ruwa ba, to shine sai ka yi taimama. To saboda haka sai aka ƙarfafi wannan fatawa ta mazhabin Imamu Maliku da wannan hadisin. Babu ma yajibu fihi qasru salah. Wannan babi ne da zai bayani akan gwargwadon tafiyar da ya wajaba a yi ƙasaru a cikinta. Haddasani Yahya an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi Ibn Umar kana idza kharaja hajjan aw mu'tamiran qasara salata, sai ya fara ƙasaru. Zulhulaifa kowa ya san a cikin Madina take. Dan tafiyar kamar daga nan ne Rijiyar Zaki ka ce ka je, ko a cikin gidajen Madina ma kuke. Shugaban kaunu a nan ya ɗau harama Zulhulaifa. A hababu in suka je gurin nan soyayya motsawa take yi. Akwai wata bishiya da aka je Sayyidul Wujudi zai ɗau harama a jikin an Salim ibn Abdullah. Ana ganin sai mu tsaya nan saboda karatun da yawa. Na'am.
Idan kamar yanzu ina nan da iyayena, sai na koma Kaduna da aiki misali. To wai in na zo nan garin zan yi sati haka, ko ƙasar zan yi?
A ba zai yiwu ba. Kuma hanya ta biyo da kai, ka sauka a Zaria, wace kai kasaru?
Ai nan ma gidanka ne, cika sallar, ba za ka dawo ka yi ƙasar nan ba. To saboda haka dole akwai rabe-raben zancen abubuwa da yawa a cikin wannan, wanda insha Allahu zai abubuwan waɗanda an faɗe su a nan da kuma sauran waɗanda sisu sufiyati wa ba'd salihina ba'd al-layali bi shay'in min al-qurbati duna ba'd. Faqad qala al-qadi Iyad fi ityan an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Qultu, shaw ya ce sai nace, wa amma takhsisu sufiyati, amma yadda sufaye suke keɓantar da shashin salihan bayi mutanen kirki suke keɓantar ba'adhan layali, shashin darare, bi shay'in da wani abu min alqurbati na daga bauta Allah, su keɓanci waɗansu darare duna ba'd, banda waɗansu. To me makamansu a cikin bayani fi itiyanin nabi sallallahu alaihi wasallama masjida Quba, a yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake zuwa masallacin Quba kulle yaumi sabtin, duk ranar Asabar annabi ya keɓance wannan ranar. Wata ran ya tafi a ƙafa, wata rana ya hau jaki, wata ran ma ya tafi da wasu daga cikin sahabbansa. Ba ta yadda baya zuwa, amma da Asabar inda yana nan a cikin Madina, to yana zuwa masallacin Quba ije i zauna yi bauta Allah a ciki. To ai kaga wannan hujja ce da ni ma sai in waru wata rana sai in dinga yin wasu abubuwa na aikin alkhairi, wannan ba laifi ba ne, ko ba haka ba? Kamar kwanukan da ake yi maulidin annabi, kwanaki da za a taru a karanta tarihin annabi da murnar zuwansa duniya, wannan zuwa da ya fi kowane abu daraja a gurin Allah. Bayyanar annabi ta fi komai tsada a gurin Allah, ta fi komai matsayi a gurin Allah, bayyana shugaba. To ranar da izo sai a ɗauki wannan rana a gode wa Allah, a gode wa Allah, domin shi ɗan adam ai zikiriyat su ne abin da suke riƙe da majami'u na ɗan adam. Yanzu hatta aikin hajji duk ba zikiriyatu ba ne? Eh, wannan Safa da Marwa lijawazi taksisil a'imma ce hujja ce ga yadda wasu shugabanni da mutanen kirki suke zaɓar waɗansu darare min aljuma'ati na ranar juma'a bin nau'in min alqurbati da nau'o'in ibadu, sabtan Asabar wa gairuhu ko wani Asabar din. Intaha almuradu min. Wa qad qala shaykhuna radiyallahu anhu wa bi qawlihi yahtumul kalamu fil mas'alati ko yuhtamul kalamu, da faɗinsa ne ake cika wannan zance a cikin wannan mas'ala fi ma'aradul kalami an sama'i ba'da kalamin. Wani zance dogo da Shehu Tijani yayi, sai yake cewa wa kam min arifin, da yawa daga masanin Allah, yufadu alaihi fi hudurihi samma, da Allah yake bujiro masa da waɗansu abubuwa masu zurfi idan yana cikin wato gurare na samma'a, kamar yadda za ka ga waɗansu daga cikin bayin Allah suna buga wani abu wanda ka san wannan abin da ake bugawa an tari manzan Allah ma da shi, samma'a ce. Mutanen Habasha sun zo da irin wannan a masallacin Annabi, sun tayi malam ba iyaka, har shugaba ya ɗaga na Aisha ta kalla. Ka gani? To daga yawa daga cikin bayin Allah, ko kuma rera kasida, kasida ita ma sama'a ce, a zo ana rera kasida. To Shehu yake cewa Sai wani, sai Allah ya jefa masa wani haske a tsatsakin wannan abun. Min al-hadaratul qudusiyyah, daga halarar tsarki, min fiyudul ahwali wal ma'arif, daga kwaranyan nan na halaye da kuma ma'arifa. Fa ya taraka, sai kaga yana hauhawa bihi da wannan sama'ar, min al maqamati, daga maƙamai, ma la yataraqahu, abin da ba zai hauhawa ba kan wannan makaman, bil ibadati, da ibada kuma. Ƙwarai kuwa. Wasa fa'il auqat, da kuma tsarkin lokaci, fi mi'ata alfi amin, inda zai shekara 100,000 yana wannan bautar ba zai samu wannan ba, amma a cikin wani abu kuma ana yi, sai kuma Allah ya sako masa wannan hasken kuma. Wannan kuma duk ikon Allah ne. Wata ran kana cikin tafiya ma sai Allah ya jefa ma wani abu, sai ka gane wani abu. Ikon Allah ne. Wannan kuma bai keɓanta da lokacin ibada ko ba lokacin ibada ba. Akwai wani karatu da muka taɓa yi a makarantarmu, makarantar Shehu Malam Abdullahi Awaisu. Aka yi karatun nan wani wasu baitoci masu kafirin wahala malam. To ni dai da aka yi baitocin nan ban gane su ba wallahi kwata-kwata. San ma ban fahimci ma me suke nufi ba. Haka aka tashi na tafi da ɗanyen karatu, ni ba karatu bai da tabbata ba. Wallahi malam, wajen kwana 3 ko kwana 4 na tafi wata ziyara, ina tafi akan titi, ina tafiya na zo tsallaka titi, yana ji kamar waya ce aka kwakwance ta, aka ɗaiɗaiɗaiɗai da ita. Eh, da malam zai zo ya ce in wa ɗaliban makarantar nan bayani, kai na kai su inda ba su iya ganewa ba. Amma wallahi sanda aka yi ban gane ba. Amma akan titi ina tafe, ni ba karatun nake ba, amma sanda nake gaban malamin nake dubawa ban gane ba. Kuma ba wani muka wani halka da rasiya don ya fahimtar da ni ba, duk ba haka ba ne. Ina tafa ne a tsakiyar titi, kullum na zo titin nan ma wajen sai na tuno da abin da Allah ya sa mun a gurin. Wallahi to haka ne. To shine shigen abin da Shehu nan radiyallahu anhu yake faɗa. Intaha kalamu sheikhina wa imamina bi lafzihi min jawahir al-ma'ani. Wa amma al-qira'atu lil Qur'an, amma karatun Qur'ani, faqad qala an-Nawawi fil azkar ma nassahu. Zaka iya cewa ma nassahu, za kuma ka iya cewa ma nassuhu, duk karatu zai fito. An ka ce ma, ka san yaren da annabi yake magana babu wani yare hakimi a duniya irinsa, inda da shi manzo Allah yake magana. An ka ce ma nassahu, al-Nawawi ya faɗa a cikin littafinsa al-Azkar, ma nassahu, abin da ya bayyana shi, ya kawo nassinsa gashi zan faɗe shi, shine ma nassahu din. An kuma ka ce ma nassuhu, abin da nassin gundarin zancensa yake nufi gashi zan faɗa ma shi. Kaga ai duk ma'ana ce guda biyu. Eh, to duk kuma kowanne ka faɗa ɗin yayi daidai. Faslon ya ce fasali kenan. Yambagi an yi hafiza ala tilawatihi, ya zama wajibi ko ya kamata ga makarancin Qur'ani, ga mutum musulmi, ya kiyaye a bisa karanta alqur'ani lailan aw naharan, ko da daddare ko da rana, safaran a tafe, au hadaran ko a gida. Yanzu ka samu masu karatun Qur'ani irin inda irin Shehu Tijjani, eh, Shehu ya haifa yau a haka yake, a haka suke wannan rayuwar tasu. To anya da gaske ne kuwa cewa da ake cewa mun ce salatul fati ta fi alqur'ani, haka ne? In ya fita ya za hatama alqur'ani? Fa kana jama'atu minhum yaktumuna. To ya zama duk wata biyu za su sauke alqur'ani. Kaji. To ai mukami mukami ne. Shehu ya ce wa akharuna fi kulli shaharin khatma, wasu kuma daga sahabban annabi da tabi'ai da mabiyansu Suna hatama ƙur'ani a kowane wata suna yin sauka ɗaya. Ya nuna kulli yaumin me suke yi kenan. Ba izu biyu suke ba. Shehu Tijjani ya ce duk lalacinka a matsayinka na muridin ɗariƙar Tijjaniya kaka gaza wannan. Kullum ka izu biyu. Zawiyar Shehu Tijjani yadda za a kullum sai an yi wazifa, to kullum sai an haɗu an haɗa baki an yi ƙur'ani izu biyu. Izu biyu. Wa akharuna, waɗansu kuma fi kulli ashri layalin khatma, a duk kwana 10 ke sun yi khatama ƙur'ani a duk kwana 10. To su kuma wannan izu nawa suke yi kullum? Izu 3 ko? Izu 6 ko? Eh, 6 a raba ta gida, a 60 a raba ta 10, shida shida kenan. Shida shida kenan. Izu shida shida. Wa akharuna fi samani layalin khatma, wasu kuma a duk kwana 8 suke yin hatama. Wa akharuna fi kulli sab'ati layalin, wasu kuma duk kwana 7 ke sun yi hatama Qur'ani. Ko? Wannan ita ce Shehu ya ɗauka. Tun yana ina shekarunsa na tasowa, Shehu radiyallahu anhu yake yin wannan hataman nan. Dama yana ɗan shekara 9 ya haddace Alƙur'ani. Wasu sun ce yana shekara 7 ma ya haddace Ƙur'ani. Shehu Tijjani ƙaulan wahidan shekararsa 7 ya haddace Alƙur'ani. Wasu masu tarihi suka ce kai, a shekara 7 ka haddace Ƙur'ani? A'a, ba haka ake nufi ba. A cikin shekaru 7 dai ya haddace Ƙur'anin. Ba wai daga haihuwarsa zuwa sanda ya shekara 7 ya haddace Ƙur'ani ba. Abin da ya idaki ƙwaƙwalwarsu malam. Iko lamarin Allah ba haka yake ba. Eh, Allah akbar. To anan dai kana jin yanzu al-Imam Nawawi kaje yana faɗar al'adar sahabban Annabi wajen hatama Qur'ani. To mu je ka ji. Mu je ka ji. Yanzu ba an samu waɗanda suke hatama a duk kwana 7 ba? To shikenan. Wa hadha fi'lul aksarina min as-salaf. Al-Imam Nawawi yace wannan shine aikin mafi yawan salaf. Sahabban Annabi da tabi'ai. Wannan shine mafi yawan aikinsu, duk kwana 7 su sauke Alƙur'ani. To shikenan. Wa akharuna, waɗansu kuma fi kulli sitti layalin, a duk kwana 6 za su sauke Alƙur'ani. Wa akharuna fi khamsin, wasu kuma a duk kwana 5 za su sauke Ƙur'ani. Wa akharuna fi 40, wasu kuma a duk kwana 4 za su sauke Alƙur'ani. Wa kasiruna fi 30, da yawa daga sahabban Annabi a kwana 3 suke sauke Alƙur'ani. Wa kana kasiruna yaktumuna fi kulli yawmin wa laylatin khatma, da yawa kuma daga cikin sahabban Annabi dare da rana awa 24 sun hada Alƙur'ani kwana ɗaya. Kaji ko? Wa khatama jama'atun fi kulli yawmin wa laylatin khatamatayn. An samu daga sahabban Annabi waɗanda su kuma da safe su yi sauka, da yamma ma su yi sauka. Kullum sauka biyu suke yi. Wa akharuna fi kulli yawmin wa laylatin salasu khatamatin. Wasu daga sahabban Annabi kullum kan rana ta faɗi sauka 3 suke yi. Wa khatama ba'dhum fil yawmi wal laylati samanu khatamatin. Sannan daga sahabban Annabi an samu waɗanda da safe su sauka 4, da yamma su sauka 4. Sau 8 suke sauke Alƙur'ani. Arba'an fil laili wa arba'an fil nahari. 4 da yamma, 4 da dare. Malam. To kana ji har yanzu fa ba a gama ba.
Wa mimman khatama arba'an fil laili wa arba'an fil nahari as-sayyid al-jalil Ibn al-Katib as-Sufi. Ibn al-Katib daga cikin magabata, yana daga cikin wanda aka samu a tarihi da safe sauka huɗu, da yamma sauka huɗu. Malam, malam, shi fa lamari da kake ganin sa, idan ka ji baka gane shi ba, to ka tsaya kurum, ba ruwanka. Ka ce ba haka ba ne, ka shiga hurumin da ba naka ba, ka shiga hurumin da ba naka ba. Mun haɗu da wani, muna makaranta, mun haɗu da wani bawan Allah, wani wai shi Malam Rabiu. Wannan bawan Allah ya gigita ni, malam. Makarancin ƙur'ani ne, hafizin ƙur'ani ne. Ka san makaranta suna irin wani abu da ake cewa a fitar da harji, ko? To shikenan. Ai a iya inda suke tsayawa shine in ka ce alu guda nawa ne a ƙur'ani, za su gaya ma, ko? In ka ce ja'ala ta ƙur'ani ƙwaya nawa ce, za su gaya ma. In ka ce ayoyi kumsa guda nawa ce, ayoyi biyar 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 a ƙur'ani, a kumsa kenan, guda nawa ne, za su gaya ma. Duk nan ba lamba unguwa ba ce. Saboda haka muna zaune da shi, sai ce da ni, "Malam, ka gani da nake na biya ƙur'ani, ban san adadin biya ƙur'ani, ƙur'ani har ya zautar da ni," yake gaya mu. Ni da shi muka ware ma muka koma gefe. Yace, "Billahi lazi malam, idan na ga mutum da na gan shi, duk labarin jikinsa na san ko me yake ciki, malam." To shine can sai wani ya zo ya ce, "Malam, lokaci ya zo, mu tafi gida." Ya ce da ni wani zo mu tafi gida. Sai ya ce, "Kai, ai ya sunanka ne?" Sai ya faɗa min sunansa. Sai ya ce, "To kaga in dai sunanka haka ne da ka faɗa, ba ƙarya kai mun ba, to wanka sunansa wane, ƙaninsa ka sunansa wane, shi kuma wannan mutum kaza ne suke bin sa, a gidanku akwai ɓangare kaza, akwai ɓangare kaza, akwai matan gidanku su kaza ne." Nace, "Ai na ka san wannan?" Yace, "Da Qur'ani ne, in Qur'ani ya min wani shu haka a kaina, sai in ji na haddace." To ran nan na gamu da shi, zai ina tafiya, ya ce, "Gidan rediyo zan je, an yi labarai yanzu, na ji barna ta fi wajen guda 30, zan je in gyara musu, duk ba daidai suka yi ba." To duk fa Qur'ani ne wannan, malam. Naje, "Ai na ka samu wannan?" Yace, "Wallahi tallahi Qur'ani ne, duk wannan abun Qur'ani. Akwai wani abu da an yi shi sai in ji wata aya ta shigo, to ta kan wannan ayar zan fahimce bayanin komai." Wallahi haka ya gaya mu. Ya yi tafiya, to shine sai wani bawan Allah zai rubutu a kansa, sai muna tare, sai ce, "To alaramma, na zo yanzu fasalin da aka ce in tambaye ka, yare nawa kake ji?" Ya ce, "To a gajeren takadiri dai ina jin yare kamar guda 20." Ya ce, "To kuma yanzu abin da za a yi don ka tabbatar, zan ba da labari mai kaman feji ɗaya yanzu da Hausa, to da yarukan nan 20 gaba ɗaya zan ba da wannan labarin a yanzu." Ya yi wannan yare i gama, i wannan yare i gama, i wannan. To shine da muka koma ya ce, "Billahi lazi, duk yaran da aka yi a duniya ina jinsa saboda ƙur'ani." Ce ni a ƙur'ani, duk da ƙur'ani na iya wannan abu. Amma ka gan shi ya fita ma daga hayyacinsa, malam. To kaji fa. To shine yayi wata doguwar tafiya, ya zo yake ce da ni, ai a wannan tafiyar da na yi, garuruwa sun fi guda 30 inda na je a sati ɗaya fa, malam. Na je gari kaza, na je gari kaza, na je gari kaza, na je gari kaza. To yanzu a kuɗi nawa kuɗi? To yanzu wani sai a ce an samu masu yin hatama huɗu da safe, huɗu da yamma, to shikenan sai lissafi ya fara. Yanzu ta ina zai yiwu ka iya sauka ɗaya ma da safe ka iya yin ta?
Balle kai huɗu da safe kuma kai huɗu da yamma, a dan baka san Allah ba ne. San Allah ba ne. Isa Allah ba mu albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To a tsaya nan. To sai ai diwani. Na'am, ina za a tashi? To, shafi na nawa? Harafu da'i ko? To ni dai ban ga gurin ba. To ba ni wannan. To, Bismillahir rahmanir rahim. Habahu, Ubangiji ya yewa manzan Allah baiwa. Shine ma'ana habahu. Allah ya ɗauki kyauta ya bawa annabi. Eh, to duba wannan. Shine ma'anar habahu. Allah ya ɗauki kyauta ya bawa annabi. Wa ajdahu, da ya bashi kyauta ta farko sai ya ninninka wannan kyautar, shi ya kuma ɗaukowa ya kuma bashi. Shine ma'ana wa ajdahu. Wa qarraba zatahu, ƙarewa ma ya ɗauki zatin annabi cancakat ya kusanta shi li hadratihi al-aliya, ya kai shi halararsa madaukakiya. Wa a'ta, da ya kai shi halara sai ya kuma bashi, da i bashi a halarar sai wanai ya fa'i kuma bashi. Malam. Wannan sai annabi. Masanansa ne suka faɗi wannan abun. Kaga da i shiga hadaratu zati, ya ce aka zaunar da ni akan wani gado, ya ce a nan ne da sirrin zati ya dafa ƙirjina, sai na ji na haddace ilimin farko da na ƙarshe. In ji shugaba. So in baka. Ka ji fa. Sai ya ce to me zan ce ka bani? Ka ce ka zaɓi Adamu, ka yi zance da Musa, ka ba wa annabi Isa shine ruhun lahi, shine kalimatuhu alqaha ila Maryama, kai ba shi wannan. To ni me zan roƙa? Sai ya ce ai akwai abubuwan da na baka ɗaya ma diya foyan nan. Yace kaga kai ɗin nan ja'altuka fatihan wa khatima. Ji Allah, kai ne mabuɗin komai, kai ne murfin komai. Duk abin da zan cika shi da kai nake cikawa. Wannan shugaba kenan. Sannan ya ce na haɗa sunana da sunanka, inda duk za a faɗi sunanka to sai an faɗi sunana tukunna sai a faɗi naka. Yasa Ƙur'ani an ka ko a kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To ba nan ba, duk inda wani abu za a yi a Ƙur'ani na annabi ne, to kafin Allah ya faɗi sunan annabin sai ya faɗi sunansa tukunna. Ko yanzu istajibu lillahi wa lirrasuli ba ta baka ansa ba? Eh, annabi ya kira sahabi bai zo ba, ya kira shi bai zo ba, ya zo ya ce sallah nake yi. Sai ba ya za ka ce kana sallah in na kira ka? Ai in na kira ka tahowa za ka yi, kana sallah. Manzo Allah ya ce wane to barin sallah za ka yi ka taho. Saboda me ya ce? Baka ji Allah ya ce istajibu lillahi walin rasuli.
Ku ansa wa Allah, ku ansa wa Annabi Muhammad. To abu mafi tsada kuma sai ce da shi waje altuka zikiran min zikiri. Kuma kai ɗin nan yanzu shugaba, na ce yanzu kai kanka kai ne ambatona. Ka ji fa? Da ka ambaci annabi to ka ambaci Allah. Da ka bi annabi to ka bi Allah. Allah ne ya faɗa haka. Kuma wannan li'irabin wannan ba za ka iya ba. Ba zai yiwu ba. Sai dai ka ce wa hazaha rafrafa shine wanda da aka je wadima udi'a shine farkon wanda aka bi, wa utihifa shine farkon wanda aka yi wa baiwa. Annabi ne aka yi wa haka. Wa awwalu mazkurin shine farkon abun ambato. Wa awwalu zakirin shine farkon wanda ya ambaci Allah. Mazkur, farkon mazkuri kenan shine Muhammadu daga hadaratu zati. In mutum ya lakanci haka to kenan ya samu afuwa. Suka ji ana wa idza khadha Allahu misaqan nabiyina wa idza khadna minan nabiyina misaqahum, ya ce wa minka wa min nuhin. Kaji fa wannan shugaba kenan malam sallallahu alaihi wasallam. Nan tuka ne masu zurfi na halar annabi. Wa awwal zakirin shine farkon mai ambato. Wa awfalana khirqan sariyan musharrafa, sannan kuma izo mana khirqan ina sadauki sariyan shugaba musharrafan abin girmamawa. Fa a'ata li kulli al-khalqi kullu fawadilin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya baiwa dukkan halitta dukkan baye-baye, duk wata baiwa manzon Allah ne ya bawa halitta wannan, saboda shi kuma ya karɓa ne a hannun Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa a'ada li ahli al-fadli fadla, ma'abota daraja kuma ibasu daraja. Wa nafnafa, ya kuma ƙara musu. Bihi bana sirrul kainati. Ƙarfe nawa yanzu? To ya isa haka. Ayi salati ga shugaba. Qul huwallahu kafa uku uku. Allah ya biya bukatunmu. Allah ƙara mana san shugaba. Allah ya ba mu imani. Allah ya ba mu sallamawa. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karanta qul huwallahu kafa uku. Fi dunya wa azabil akhirati. Wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Mabocin wannan zawiya Allah jaddada masa rahama. Allah gafarta masa. Allah raya gidansa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Allah ƙara masa karama. Allah ƙara masa karama. Allah ƙara masa kusanci da Annabi. Al-Imam Malik da muke karanta littafin Muwadda, Allah ƙara masa daraja. Allah ƙara masa daraja. Allah ƙara masa karaman lahira. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alƙali Yalmi Ashafa, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ƙara masa daraja. Maulan mu Shehu Ahmad Tijjani, Allah ƙara masa faidi. Allah ƙara masa daraja. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ba mu albarkacinsa. Allah ba mu madadinsa. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninmu baki ɗaya Allah ya biya bukatunmu. Da abin da muka sa a gaba Allah ya iya mana. Allah ya taimaka mana. Dukkan damuwanmu Allah ya ɗauke mana. Masu taimaka mana cikin lamarin addini Allah ya saka musu alkhairi. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatih.
Bawan Allah nan yana ci.
Wanne? Eh, to da Allah tuna mun, ai tuna mun tun wuri za a yi da muka, ai lokaci ya tafi yanzu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Mala wala a cika da addu'a. Amin. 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 Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah.